Net.
Na'am.
Yana cewa, salam Maulana, akwai wata fitina da take damun al'umma a yanzu, shine akwai wasu mutane da suke ƙaryata hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akan cewa ba su yarda da su ba, sukan ce su da Ƙur'ani kaɗai suka dogara. Muna son Maulana ya ba su bayani akan wannan, domin akwai matasa da yawa da ake rinjayar akan wannan tafiya tasu.
To wannan kamar mun amsa tambayar nan wani karatu da muka yi a cikin garin nan akan tarbiyya ko majalisin Muhammadawa ne ko?
Na'am. Na'am, eh. A maulidin sha'irai.
Maulidin sha'irai.
Na'am.
Maulidin sha'irai ne ko?
Na'am.
Na gane. To shi maganan ƙaryata hadisan manzan Allah, ya kamata a san cewa duk hadisin da ya inganta annabi ya faɗa, ta ya za a gane ya inganta annabi ya faɗa? Hanyoyin da aka bi don tabbatarwa sun tabbatu. To in ka ƙaryata, kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ka ƙaryata. Da haka na san ko duk musulmi, ƙaryata manzan Allah fa daidai ke da ƙaryata Qur'ani, dan Qur'ani ma ya ni abin da nake kallo, masu cewa ba su yarda da hadisai ba, to kamata yayi Qur'ani ma su ce ba su yarda da shi ba. Eh to ai yanzu kana wannan zamanin sai ka zo ka ce Bukhari duk abin da ya rubuta ba gaskiya ba ne. To wanda ya rubuto ma Qur'ani ya ka tabbatar gaskiya ne? Duka dai da Qur'anin da hadisin daga harshen manzan Allah suka fita. Da aka riko Qur'ani sai ka yadda, amma da aka riko hadisi sai ka ƙi yarda. Bayan kuma Allah ya tabbatar mana da ya saukar wa manzan Allah Alƙur'ani sai ce litubayyana linnasi ma nuzila, litubayyana linnasi. To wai ma'anan litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim da shine Qur'ani. To litubayyana linnasi, dan kai mutane bayanin abin da aka saukar musu, me wannan abu? Hadisi. Amma in sun ce suna da tuhuma akan ana yin hadisan ƙarya a leƙa wa Annabi Muhammad, wannan da gaske ne. Kuma malamai sun yi iya ƙoƙari sun tace na ƙaryar da na gaskiyar. Da haka in suna ƙin hadisai ne saboda zargin ƙarya da aka riƙa wa Annabi, gaskiya ne an zaratso wani zamani wanda bai yi daɗi ba. Ƙirƙirar hadisan ƙarya ba da wato an yi da gaske. To amma tun a lokacin Allah ya baiwa wasu daga cikin magabata ilhaman su yi aiki don tantance na gaskiyar da na ƙaryar. To dukkanmu mun tare da mu da waɗancan mutanen wajen ƙaryata hadisin ƙarya. To amma fa ba duka ba ne ƙaryar. In aka samu na gaskiyar sai a ansa. In an tabbatar da wannan ƙarya ne sai a bari. Kuma daman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin hadisan ma da aka ce ana ruwaita da tawaturi. Mutawatiran hadisai kaɗan ne wanda ba akhbar al-ahad ba, shine hadisin man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. An ruwaice shi daga sahabi ya fi 70. Da shi wannan mutawatirin hadisi ne kenan. Ashe manzon Allah ya tabbatar za a yi mar ƙarya alayhi salatu wassalam, ya kuma ce duk wanda ya ƙirƙiri ƙaryar to dan wuta ne. Kai har akwai hadisin da yake cewa wanda duk ya faɗi wani hadisi daga ni, amma fa shi kanshi yana ji a ran shi wannan hadisin da ƙarin ba ƙarya akan ba, to shi ma ƙarya yi mun, tunda kana da kokonto akan shi. To amma gaskiyar lamari, idan ya inganta hadisin ya tabbata manzan Allah ya faɗa, kuma lallai akwai abubuwan da manzan Allah ɗin ya faɗa saboda Qur'ani ya tabbatar da zai faɗa ne lisu bayyana linnasi ma nuzila ilaihim, to duk wanda ya ƙaryata ya ƙaryata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka lallai wannan tunani ko wannan fahimtar addini akwai kusakurai da yawa a cikin ta. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya shirya mu, ya shirya su gabaki ɗaya. Alhamdulillah. Shikenan ko? صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.